أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin la ilaha illallahu na biyan kowace irin buƙata. Idan ya kasance kana da buƙata a wajen Allah, kowace irin buƙata kake da shi, kowace irin buƙata kana da buƙata amma abin ya ci tura, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri mai albarka. Buƙatar ka zai biya a cikin sauƙi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan sirri ne dare dare, a sakin dare aka yi wannan sirrin. Kamar misali wajen ƙarfe 1 na dare shine zaka tashi, bayan ka yi alwala sai ka samu turare mai kamshi, ka samu turare mai kamshi, amma da sa samu ne ka yi amfani da alkalin goma, turaren alkalin goma ka yi amfani da shi. Idan ka shafa wannan turaren, ka shafa jikinka, ka shafa carbinka, kuma ka dan shafa salayan da za ka zauna a kai ka yi sallah, ka yi wannan addu'an da shi. Bayan haka sai ka tada nafila raka biyu. Raka ta farko ana karanta kowace raka, raka biyu za ka yi, amma kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, kul huwallahu kafa tara, kul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe ana karanta kafa tara. Bayan in ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, istighfari da salati annabi, sannan sai ka fara yin wuridin la ilaha illallahu. Sai ka fara yin wuridin la ilaha illallahu, ana yin 794, 794. Amma yadda za ka yi wannan aikin, in dai bukatarka, in dai alkhairai kake so ka jawo, in dai alkhairai kake so ka jawo, kana so ka jawo alkhairi, alkhairai, sai ka fara yin wato kafa huɗu. Idan ka yi kafa huɗu sai ka kara yin addu'a. Idan ka yi kafa huɗu sai ka yi addu'a, sannan sai ka yi 90. Idan ka yi 90 sai ka kara yin addu'a, sannan sai ka fara 700. Amma in dai kana so ka tunkuɗe sharri, kana so ka tunkuɗe sharri shine bukatarka, ko akwai abin da yake baka fargaba, ko wasu na so su zalunce ka, kuma kana so Allah ya daura ka a kansu, ko a wajen aiki wasu suna so su yi maka bita da kulli, kana so ka kori wannan musifar, in za ka yi shi sai ka fara yin 700. Idan ka gama yin 700 sai ka yi addu'a, sannan sai ka yi 90 sai ka yi addu'a, sannan sai ka yi huɗu sai ka yi addu'a. Ina fata an gane. Wannan shine idan ka gama, ana yin shi ne kwana 7. Za ka yi shi kwana 7 a jere, kar a tsallaka kwana, kar a tsallaka ko kwana ɗaya. In Allah ya so yadda, kafin ma ka gama kwana 7 ɗin nan, insha Allahu buƙatar ka zai biya. Wannan sirri ne na la ilaha illallah mai ƙarfin gaske. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta A yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mana ijaba a cikinsa. Dukkanin wani bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.